Sannan Putin kuma ya aika sako. Kuma da hankali ku ji nan. Kwana 2 mun yi zo mun muku maganan sabon kayan yakin da su 'yan Russia suka yi. Akwai Burevestnik, akwai Poseidon, banda Oreshnik fa. Mu duka mun san Burevestnik. Burevestnik ne wannan missile nan, cruise missile. Putin na kiran shi da global cruise missile. Ya yi yawo duk duniya duka bai gaji ba. Ya yi zo ya saya nan Ghana a cikin girgije, yana sai wata 6 yana jiran a bashi umarni inda zai je strike, ya je strike kawai. Ya iya komi. Yanzu hakan ga da 'yan America da 'yan Iran ke da problem ga, inda Burevestnik na 'yan Iran ne, sun yi su tura Burevestnik na ya je sai a cikin girgijin America yana jira, kuma ya iya dodge dukkanin wani air defense radar duka, ya iya dodge, ya rasi, saboda yana da wani fukafukin da yake rasi da shi, sai ya je saya inda ba ganin sa. To kun gani, Putin sun test wannan, da suka test wannan suka kare, yanzu suka fara production shi. Yanzu production sun nan ya je nisa sosai. Putin ya zauna da manya-manyan sojojin su, yana magana da su, yana ce musu kamar it is in final stages of development, wato sun kusa karewa kenan. Kun kusa karewa, wani yin karewa, sun kusa yin diwa. Suka kare sun deploy ko ba za su deploy shi ba, bai magana deployment ba. Amma ba wannan kawai ba, yadda suke da na sama haka suke da na cikin ruwa. Kuma na cikin ruwan nan sunan shi Poseidon, shi ma irin aiki na sama nan no yake. To amma ku sani fa, da nuclear reactor suka yi, energy shi nuclear reactor ne, ba solid fuel bane, nan kuma ba liquid fuel bane, shi na amfani da nuclear reactor ne. To ne wannan nuclear reactor na mutambaye kanmu, ya yake aiki ne? Me yasa wanga fuel ga bai karewa? Shi nuclear reactor nan, a lokacin da yake gudu a cikin iska, iskan da yake gamuwa da shi duka yana heat wannan iskan nan, shi ya bar iskan yayi zafi. Zafin wannan iskan nan yake kamawa ya sa cikin nuclear reactor nan. Shi nuclear reactor nan, wannan zafin nan shine fuelin shi, saboda in dai haka ne ya iya yawo shekara 10 shi dai, in dai nuclear reactor nan bai samu matsala ba. Haka shi kuma Poseidon nan, shi kuma cikin ruwa, shi kuma haka yake. Shi ma da mawa yake gudu nan yana kamo ruwan nan. To amma cikin kowane ruwa akwai oxygen ciki. Wannan oxygen nan dai heat shi da kanshi, mai da shi fuel, yana cikin gaba da lamarin shi. Sunan shi Poseidon. Nan Putin ya ci gaba da magana, yake cewa kamar Oreshnik dai ma shi ba magana, saboda shi Oreshnik ma ai mun jaraba shi cikin yaƙin ga, shi mun jaraba shi cikin yaƙin ga, ba mu sa mai warhead ba, amma mun ya iya mu sa masa nuclear warhead. Nona Putin ke son gwadanga, kana son ka ce kamar ka sa nuclear warhead ka strike Ukraine kenan, ko dai yaya? Sannan Putin ya ce kamar a ƙarshen maganar da dan yi, muna da wani missile da muke kiran shi Sarmat. To wannan Sarmat nan wani intercontinental ballistic missile ne. Ya ce kuna jin ƙasashen yamma suna da missile da ke tafiya 15,000 km, wani ya ce kamar 20,000 km, wani ya ce mita kaza da kaza da kaza. Amma Sarmat da muke maganar shi ga 2011 muka fara yin shi, mun kare 2018. Amma 2018 da muka fito da shi ba mu yi maganar shi diwa ba. Bari in tunasar da ku abin da muka ce yana yi. Yana yin abu biyu ne: yana iya yi tafiyan ballistic missile, sannan yana kuma yi tafiyan sabotage. In yi tafiyan ballistic missile yana iya yi tafiyan 22,000 km. To amma in yi tafiyan sabotage na yana iya yi tafiyan 35,000 km. Kuma ƙasashen yamma babu missile guda ɗaya da zai jayayya da Sarmat. Sarmat da kuke ganin shinga wai it is four times babban missiles da 'yan America suke da shi duka. Kuma bayan nuclear weapon, kamar dai a ce wani missiles in dai ya bata abu guda ɗaya, to Sarmat ya bata wannan abin nan guda guda fudu. Kuma ga mu nan muna su zube birji, babu ma aiki da su. Don shi maganan gaskiya shine, inda muna so mu gama da Ukraine, muna so mu gama da wani kasa, wannan shi ba ƙaramin alhaki ne. Mu ba 'yan ta'adda bane, dalilin sa ba mu ta'addanci kenan. Amma ba mu kawo batun ma Oreshnik ba, ba mu kawo batun Burevestnik ba, mu kawo batun Poseidon ba, wa dai ya ja da mu? To amma ina son ku sani, kafin wannan shekara ya zo ƙarshe, mun kai Sarmat bakin yaki na. Sarmat ya so ma conduct operations daga bakin yaki. Na ce eh, babban magana ya zo. To amma abu guda nake son ku yi yanzu hakan ga, ku kalli cikin idanuwan Putin, kun ga kamar yayi fushi sosai. Haka yake idan ya fushi, haka yake. Sannan mu shiga UK. Babu hankalin mutane a UK. Babban al'amari na faruwa cikin UK saboda parliamentin su na gidan majalisar su nan ba dama sam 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 sam. Ana son Keir Starmer ya sauka. Jiya na baku hint nan, bari baku abin da ke faruwa yanzu hakan ga. Yanzu hakan ga ministers sun fara resign, sun fara sauka kan matsayin su, wai saboda shi ya ki sauka kan matsayin shi. Tunda shi ya ki sauka kan matsayin su, sun sauka, sai suka fara resign. Yanzu haka wanda ake kiranta Jess Phillips ta sauka kan matsayinta, safeguarding minister ne. Kuma a cikin resignation letter ta zana cewa kamar wai actions ake buƙata, actions ba words ba. Wai ba zallan magana suke buƙata wurin shi ba, suna bukatan aiki ne, aiki sosai. Yanzu hakan ga barin gwada muku MPs da ke bayan suke mara masa baya, kamar guda guda 80 sun fito sun ce kamar ba su bayan shi, ya fita ya sauka, amma shi ma ya ci bai sauka. Wannan kuma ya faru ne bayan shi Starmer ya kira cabinet meeting fa, ya kira cabinet meeting, an zauna, ba yana da ka convince su, suna son ka sauka ne. Hatta campaign su da suka je ma ba su bai ya zo campaign sun nan ba, saboda suna kallon idan ya zo campaign sun nan ba za su ci ba, kuma an shata su da ƙasa ne ba wasa ba. Wannan ya fusasa su. Wannan da kuke gani kan screening kun ga sunanta Alex Davies Jones, ta ce kaman cikin resignation ta ma, ita ma ta ce kaman wai ya kamata ya act in the country's interest, fito ya fade wa mutane lokacin da zai sauka, saboda dole dole ya kamata ya resign ne ya bar kasan ya ba wanda za su yi su handle. Sannan Kakakin Putin kuma Peskov shi kuma ya zo ya yi magana kan batun tafiyan Putin daga China. Putin ya je China cikin wannan shekara, ana shirye-shirye, wai suna final stage. Ya fito ya faɗi wanga magana lokacin da Donald Trump ke cikin plane dash China. Don shi yanzu ka China ya zama hot cake kenan. Gaskiya na Allah, ba ku samun information inda kuke samun information wuri na hakan ga, ba ku samun information ko ina haka nan, saboda yanzu hakan ga a lalace. Ka san Putin ya ti China a cikin wannan shekara kuma ana shirye-shirye. To kafin a tin kenan kana samun kowane information hannuna, ina ba ku shi kuma free banza. Sannan ya yi magana da yakin Russia da Ukraine nan dai kamar ya zo ƙarshe ya kare kenan. To amma ya zo ƙarshe kwata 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 idan Zelensky na son ya zo ƙarshe, idan Gwarzo na son ya zo ƙarshe. Na ke sananin karamomin Zelensky har na sa mai Kutubul Maktum, amma wani dan uwanmu ya zo ya ce min kamar wannan kuskure ne, saboda shi in daina, na daina kuma na bari, ban kiran shi Kutubul Maktum kuma. Wai to shi in Gwarzo ya tabbatar da cewa kamar yana son yaƙin ne ya zo ƙarshe tukunna, yaƙin ne ya zo ƙarshe, saboda ya kamata ya amince tukunna yaƙin ne ya zo ƙarshe. Amma in bai amince ya yadda da abin da Russia ke buƙata ba, akwai ababen da ya kamata su kai su gama da shi cikin Ukraine nan sannan yaƙin ya zo ƙarshe, kuma suna cikin yin wannan abin nan yanzu hakan ga. Sannan kasan Ukraine nan da kanshi yayi zafi, ko da ma ba yaƙin nan ba, yayi zafi sosai, saboda akwai wanda ake kiran shi Yermak. Yermak shi shine aide Zelensky, an tuhume shi da cewa kamar wai yayi money laundering. Wannan money laundering na yana da alaka da wani Elite Construction. Kuma yanzu hakan ga NABU, National Anti-Corruption Bureau of Ukraine, su ma sun tabbatar da cewa kamar wannan client shin wannan rashawan nan an label su da R1, R2, R3, R4. Wasu gidajen jaridun Ukraine na cewa kamar wai R1 nan Zelensky ne, R2 na Yermak ne, R3 na Mindich ne, sannan R4 na Chernyshev ne. Yanzu babban matsala ya faru cikin kasan Ukraine nan kenan. Yanzu ina Gwarzo dai bi? Gwarzo yanzu aka tsura duwawun shi na buɗe fife. To amma abu guda ne, garin duka kowa na tsoron shi, ya biya capture garin nan, kai kai kashe mutane kan banza. Don shi in dai sun yi su an shi garin sai sun maimaita abin da ya faru 2014 Maidan. Sannan America suna da wasu chemical labs duk duniya duka. A duk duniya duka suna da chemical labs na 120, wurin nan suna barna sosai. To saboda kiyayyansu da Russia, a Ukraine kawai suna da guda guda 40 wurin nan. Yanzu hakan ga Director of National Intelligence Tulsi Gabbard ta ce kamar da ta binciki wannan biolabs nan duka daga irin barnan da ake yi ciki, saboda Russia sun tuhumi US kamar suna barna da shi. Wannan biolabs nan wurin 'yan America ke yin chemical weapons, suna bi kasa suna ba wasu ƙasashe da shi. Kuma yanzu hakan ga New York Post, gidan jaridan America nan, sun report cewa kamar DNI, Director of National Intelligence, sun fara bincike akan wannan al'amari. Sannan abu gudan da ke da daɗi ne, idan Donald Trump ya je karya shi, mutanen shi da kansu suka kamo shi, ba wani kasa suka kamo shi ba, ba Iran ba ne, balle ku ce kan propaganda ne, mutanen ka da kansu suka kamo ka. Yan New York Times sun report cewa kamar wai Donald Trump ya ce kamar kayan yaƙi Iran ya kare, sun fasa nuclear site su, sun fasa menene menene, sun fasa ballistic missiles su, industry su duka ya rube, air force su ba shi nan, aerospace su ba shi nan, navy su ba shi nan, sun batar wasa komi, wai karya ne. Times ko binciken su na nuna musu cewa kamar yan Iran yanzu hakan ga suna da kayan yaki kashi 90 kafin a soma yaƙin nan. Kun san kafin a soma yaƙin nan, dukkanin wani kayan yaƙin da yan Iran suke da shi 10% kawai suka yi amfani da shi, sun yi amfani da kashi 10 ne kawai. Yanzu hakan gama maganar da muke yin ga lokacin da aka yi ceasefire har zuwa lokacin ga, kashi 10 nan ma Iran sun kuma cika a kai. Shi Donald Trump ya zo ya fushi, yana kallon kamar an karyata shi. Shi ya ce kamar kun ga yan fake news sun ga suna taimakon Iran ne suke yaƙin ga, saboda a lalace suna ba yan Iran wani false hope, suna ba yan Iran su san kamar sun iya masu yaki da yan America a lokacin da ya kamata yan Iran su capitulate komi ya zo ƙarshen nan. Yan fake news sun ga suke azama yan Iran, abin da suke yi nan treason ne, suna cin amanan kasansu, kuma treason kuma an ya kama ka kashe ka, saboda cin amanan kasa sakamakon nan mutuwa ne. Don shi ya kamata su duba da kyau, su duba da kyau sosai. Sannan wannan da kuke gani kan screen kun ga sunan shi Sheikh Ahmad bin Jassim bin Jabir Al Thani. Sai shine tsohon Prime Minister Qatar. Ya fito ya yi magana cikin interview ke cewa kamar wai ƙasashen Larabawa kamar ba su san abin da ke faruwa ba ne. Ku kun gani Donald Trump ya buɗe baki ya ce kamar yana bayan Israel kuma yana bayan Netanyahu, kuma Netanyahu da kanshi ya buɗe baki ya ce kamar shi burin shi ne Greater Israel. Ya fito da map, ƙasashen ku na cikin wannan mapin nan. To me yi na goya musu baya? Me yi da ku goya musu baya? Kuma man mutane guda biyun ga Donald Trump da Netanyahu ba su gane abin da ake cewa Iran ba ne. Wanga system Iran ga abin da ya karya wanga system ga da aka samu shekara 47 ake gina shi. Mutanen Iran nan da su rusa wanga system ga, saboda ba kai ka rusa system ga. System ga da kanshi an tura shi ne cikin zukatan mutanen Iran nan da shi ba ka fi da shi, shi mutanen Iran nan da kanshi ma ba su gane ba ne. In dai da ka kai ta'addanci ne, to ka fi da tsammanin cewa kamar kai kai nasara akan Iran, ba kai kai wannan nasarar nan. To amma inda muka samu bambancin ra'ayi kenan, saboda tsohon Prime Minister Qatar ya faɗi wannan maganan nan da na faɗi yanzu nan. Wannan da kuke gani kan screen kun ga shine sabon Prime Minister Qatar. Ku ji shi ma maganar da yake faɗi, shi yana maganar Strait of Hormuz ne, yana maganar cewa kamar international waterways ne, yana maganar cewa kamar idan wata rana aka kuma zo aka close Strait of Hormuz nan, an jijjike hakan garin shi, ya kamata a sa dokokin da zai protect wannan Strait of Hormuz nan. Bai yi kan banza ka tashi ka ce kamar ka close Strait of Hormuz. Na ce kamar a'a, ba ku da adalci ne, kan banza Iran suka tashi suka kulle Strait of Hormuz. Ya kuke da rashin adalci ne hakan ga? An kashe shugabansu dungum, shugabansu da suka tarayya da shi, an kashe shugabansu kan banza, kan banza, kuma an kusa samun agreement, kan banza aka zo aka kawo musu hari aka kashe shugabansu. Wannan ba ku faɗi wannan, kun ce kamar sun kulle Strait of Hormuz. Wani irin rashin adalci kenan? An kashe shugabansu 47 years, an kashe shugabansu, shi shine president, sannan ya zo zama supreme leader, ba ku son ku faɗi wannan. An zo an kashe yaran su 168, 4 teachers guda guda 14, makarantar yara, makarantar yara kanana na mata. Wallahi aka kai missiles, Tomahawk missile guda guda uku, aka kai aka kashe yaran da murus. Ba ku maganan wannan, ba ku maganan harin da aka kawo musu, ba ku maganan wannan, kan banza aka kawo musu hari wannan dai ba ku maganan wannan. Abinda ku yi maganan shi ne su martanin da suka mayar saboda kada a kare musu wanga abin ganne. Wannan dai su martanin su nan ya zama laifi. Ba ku tsoron Allah, ku mutanen banza ne. Duba bakin shi kamar shanu dai doki mangu. Sannan ku ji Fidan kuma, Prime Minister Turkey, ku ji Fidan kuma wai eh, lokacin da kowa duk duniya duka kike maganar zaman lafiya nan, lokacin 'yan Isra'ila suke kawo dokoki, suke kawo policies da yake kara kawo matsala, yake kara kunna wuta, fitina na duniya duka. Wai kowa ya san kan mutanen ba suna son zaman lafiya ba ne, kowa ya sani. To amma me yasa ake lallashin su? Problem na Israel ne, ba kowa ba ne, duk duniyan ga problem da ake fuskanta duk duniyan ga duka 'yan Isra'ila nan guda guda nan ne problem nan su ne. Na ce kamar ka faɗi gaskiya, su wa suka enable su? Su kuna cikin waɗanda kuka enable su. Nan inda za ku san munafuncin 'yan UAE ya kai intaha kenan. Ku ji wannan da kuke gani ke maganan, ga sunan shi Mike Huckabee, shine ambassador America zuwa Israel. To amma shi ya fi ma Israel aiki ma ya fi America. Shi ina kallon shi makiyin ma America ne. Da ya zauna kan mimbari yake magana daga Isra'ila, ya dafo America ne ya wanke, yake cewa kamar wai America ma da suka samu dama bayan October 7th, 8 October 7th, wai bari in faɗi muku magana, wai kafin October 7 shi planes da ke fitowa daga UAE ke zuwa Israel 17 ne a rana ɗaya. Bayan October 7 da 'yan Isra'ila suka shiga ma 'yan Palestine suna tarwasa ko ina, har duniya aka fara yin fushi. Maimako har duniya, hatta America ba kowa ya ban airlines shi zuwa Isra'ila, amma 'yan UAE shi su suna kawo airlines su, su kani ne kasan da ba su taba ban Israel ba. Yana faɗi wanga magana ga ku 'yan UAE kuma kuna alfahari da wanga tsiyan ga da durun an cin ga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ina son ku koyi wani abu nan ganga. Idan mutanen ku kuka dasa su wani wuri, ya kamata su jawo amfani su kawo gida. Kamar yanzu haka misali inda su Dangote suke, ya kamata suna jawo amfani suna kawowa gida. Idan ko ina da ka sinti kanka, idan malami ne, idan mai kuɗi ne, idan attajiri ne, kowanne da ka sinti kanka, in dai wani abin alfahari ko abin alfarma ko wani abin alkhairi ya zo wurin, ka ja wani ka kai gida. Haka ake yi. Ayin Isra'ila haka suke yi. Ko yanzu ku kalli wannan da kuke kallo kan screen kun ga sunan shi Alon Haimovich, wakan Microsoft ne. Kun san kamar yanzu hakan ga Microsoft sun fayan shi. Bari in gwada muku abin da ya yi. Shine general manager na Israeli subsidiary. Kuna tunan wani lokaci mun ce mu kamar datan da ake spy 'yan Palestine ake kai musu harin nan duka, wannan datan nan duka, backup wannan datan nan Microsoft suke store wannan backup. Suna da wani storage da suke kiran shi Azure. Mass surveillance data ne inda 'yan mutanen Gaza ke bi duka suna samun wannan, suna fiffike wani labarin shi su ba sojojin 'yan Isra'ila, shi 'yan sojojin 'yan Isra'ila su kai musu hari. Abin da suke yi kenan. Yanzu aka gano maganan cewa kamar gaskiya ne bayan an kare bincike, yanzu aka an fayan shi. Amma kafin a fayan shi, mutane sun ci amfanin shi. Saboda shi dukkanin inda zaka tsinci kanka, ya kamata ka bar mutanen ka su ci amfanin ka. Idan iyayenka suka kai ka makaranta, gaskiya ne, amma kai na kowa ne a cikin garin ku, a cikin yankin ku, a cikin jahan ku. Dukkanin wani amfani da za a ci akan ka, bar a ci akan ka. Haka ake yi. Nin gara nake ni maganan ga, ina maganan Ghana ne, amma ni dan Najeriya ne, amma ina magana da Ghana. Ghana aka haife ni da komi duka. Mutane na na cin amfani na, dukkanin wani wanda ke yaren Hausa na cin amfani na yanzu haka. Shi dai baka zo ka bullo kan channel na ba, ba kuna biya na ba ne. Saboda shi ku kuma ku bar a ci amfanin ku. Da haka ake gina kasa, da haka ake gina yankin ku, da haka ake gina kabilan ku. Sannan ku kalli wannan shawara kin ga kuma Macron, shugaban kasan France, mutanen mu da Faransawa, ku ke ba ku mutumin ku kenan. An tambayi Macron cewa kamar mutanen Afirka yanzu ba su batun France sam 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 sam, duk da dai cewa kamar 'yan France suna da foothold daga cikin kasan Afirka ga, amma kamar yanzu an fara kin su saboda kukun da ke faruwan nan. Shine wace fa faɗi musu ana son batun France sosai, wa faɗi musu ana son France sosai sosai sosai. Ya je Afirka, ya je ya yi yawo, ya te concert, ya yi menene menene. Dai wasu ƙasashe kaɗan ne suka ce ba su alaka da 'yan France kuma su duka kuma saboda kulli kullin da 'yan Russia suka je suka yi ne. Mu duka mun sani, ya kamata mu faɗi gaskiyar nan. Russia yanzu hakan ga su ne colonials.